ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يوانا muminai, yau huɗu tamu za ta yi magana ne akan goman ƙarshen nan, shine za mu yi magana ne akan Lailatul Qadar da kuma itikafi. Jama'a, a wannan kwanaki guda 10 da suka ainihin shigo mu yanzu, yau 21, to su ne darrai masu daraja wanda babu wasu darrai masu daraja kamar su, babu. Kuma waɗannan kwanukan guda 10 haɗa da darransu da ranakunsu sun fi kuma duk shauran kwana 20 ɗin da suka gabata, don Ubangiji ya yi rantsuwa da waɗannan darran, wa layalin ashirin kenan. Daren Lailatul Qadari a cikin wannan ainihin kwanakin ake samun sa. Qadar, malamai suka ce yana da ma'ana guda uku zuwa huɗu, kuma duk wannan ma'anonin shine hikima da dalili da Ubangiji subhanahu wataala ya raba shi zuwa wannan kalma. Shi daren da aka yi man izafa aka raba shi da cewa Lailatul Qadar, menene ma'anar qadar din? Malamai suka ce yana da ma'ana guda huɗu. Wasu sun ce guda uku siffarsa ce a tabbatar ma banda ɗayar, wasu sun ce har da ɗayar. Shine yana zuwa da ma'anar addaqa, iko. Lailatul Qadar wato daren da ake so kenan bawa mumini ya zage dantsansa wajen me? Wajen biyayya ga Allah, wajen bautar Allah a wannan dare, shine ma'ana abbaqa. Alal musi qadaruhu kenan, wa alal muqtir qadaruhu. Alqadar a nan yana zuwa da ma'anar iko, alqadaru kenan. Alal musi qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu, ma'anar iko ake nufi. Yana zuwa da ma'anar at-ta'zim wa at-tashrif, girmamawa, ɗaukakawa. Ma'ana wannan dare, daren Lailatul Qadari, dare ne mai girma maɗaukaki a cikin shauran darrai na duniya baki ɗaya. Bainan layali, a tsakanin darren shekaru gaba ɗaya, daren Lailatul Qadari ya fi su daraja da ɗaukaka. Shine inda Allah madaukakin sarki ya zo a cikin Alƙur'ani, sai Allah yana cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ma qadarullah haqqa qadarihi, ay yani ma azzamuhu a haqqa ta'zimihi, ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmamawa. Dan haka kalmar qadar tana zuwa da girmamawa. Ana iya bawa wannan daren cewa dare ne maɗaukaki wanda ya fi dukkan shauran darrai na duniya na shekaru gaba ɗaya daraja da ɗaukaka. Yana zuwa da ma'anar alƙadaru, ƙaddara, shine al-hukmu wal qada'u. Yana zuwa da ma'anar hukunci da ƙaddara, shine inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa, an gane, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ay lailatun mubarakatun fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Wato dare ne da ake saukar da kaddare-kaddaren bayi, abubuwan da Allah ya hukunta musu a shekara. To a daren Lailatul Qadari ake saukar da arzikinka tsakure daga cikin me? Daga cikin ainihin at-taqdir al-azali da Ubangiji ya rubuta maka. To a daren Lailatul Qadari da abubuwan da zai same ka na shekara, bajetin na Ubangiji ana tsakuro gaba ɗaya a saukar da shi a zuwa mala'iku da za su sani. To a daren Lailatul Qadar ake saukarwa. Wannan saukar da wannan hukuncin, saboda dare ne mai albarka, sai yasa ake ce man Lailatul Qadari. Ai saboda hukunce hukunce na arziki, na mutuwa, na kashewa. Yanzu haka idan Allah ya kaddara mana jiya, dan jiya daren 21, to ba mamaki jiya daren Lailatul Qadari ya shige, mai iya yiwuwa domin an neme shi a mara. To a jiyan ko a nan gaban, a wannan dare dai ake rubuta duk abin da zai same ka a shekara, duk abin da zai samu bayi a shekara a wannan daren ake rubutawa. Don hakan an ce Lailatul Qadari, daren hukunce hukunce da kaddarawa da ake saukarwa bayi a wannan dare a wannan shekara. Ma'anarsa ta huɗu ita ce at-tadayyiqu, kuntata. Wasu malaman suka ce ba za a raba daren nan da at-tadayyiqu ba, ba za a ga wannan ma'ana a raba mata ba, sai dai ma'anonin can guda uku. An gane, hukunce hukuncen kaddara, ko a ce ɗaukaka, ko kuma a ce ba da himma.
Wajen bautawa Allah a wannan dare. Wasu suka ce za a ɗau na hudun ma a dora. Saboda me? Saboda wannan dare, in ji wasu malaman, kamar yadda hadisi ma ya tabbata, Allah yana saukar da mala'iku ta tanazzalu, tana daga cikin darajojin wannan da rana. Mala'iku suna sauka a wannan dare sauka mai yawa, shine ma'anar ta tanazzalu, siga ce ta mubalaga. To za a iya bashi ma'anar ta zayiku, wai har sai doron ƙasa ta ƙuntata saboda yawan saukar su. Kamar yadda za mu ji, annabi ya ce a wannan dare mala'iku suna yawan sauka sama da adadin yashi, sama da adadin kwantsi, sama da adadin duwatsun da suke doron ƙasa. Kaga kenan za a iya ɗauka wannan ma'ana ma a ba da lailatul qadari, ƙuntata da ƙasa take yi da mala'iku, shi yasa sai a ce man lailatul qadar. Dan haka waɗannan ma'anonin guda huɗu duk za a iya ba lailatul qadari, daraja ce tasa. Dare ne maɗaukaki wanda ya fi shauran dare ɗaukaka, na ɗaya kenan. Dare ne wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi, ya girmama shi saboda kowane dare. Dare ne da ake son bawa ya zagi dantse mumini wajen bautar Allah a wannan dare. Dare ne da ake ƙaddara ayyukan bayi, ake saukar da shi a wannan daren, ake saukarwa duk aikin da za mu yi a shekara, duk wani arziki da duk abin da za ka yi a shekara, a wannan dare ake saukar da shi. Dare ne da mala'iku suke sauka a wannan dare har doron ƙasa sai ta kuntata da za a iya bashi. Don haka daren lailatul qadari, jama'a, lailatul mumayyiza, dare ne wanda Allah ya bambanta shi da shauran darrai da abubuwa akalla guda bakwai. Na farko, ɗaya ne daga cikin darren azumin Ramadana. Shi kuma azumin Ramadana ai wata ne mai daraja, wata ne mai alfarma. To shi dai daren lailatul qadari, jama'a, a watan azumin Ramadana yake, kuma a wannan goman yake. Wannan daraja ce ta farko tasa. Miza ta biyu daga cikin miza daraja ta daren lailatul qadari, jama'a, dare ne mai albarka. Mai albarkan mala, mala'iku suna sauka, alherin Allah yana sauka a wannan dare. Ake raba maka arzikin ka da zaka samu a wannan shekarar. Duk za a yi tsakure a sauko da shi, a sanar da mala'iku cewa a wannan shekara ga arzikinka, ga ainihin abin da duk zai same ka. Wannan dare dare ne mai albarka, Allah ne ya ambace shi. Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina. Falala ta uku da wannan dare yake da shi, nazala fi alquran, a daren lailatul qadri aka saukar da alqur'ani, inji jamhurin malamai. Suka ce a dunkule ake nufi, a dunkule aka saukar da shi daga can zuwa saman duniya. To kuma daga saman duniya, ran da aka saukar da shi a daren lailatul qadri ne, kuma daga saman duniya ake tsakuro shi, ake saukar da shi kaɗan kaɗan har ya haɗu wajen sayyidina Rasulullah. Wannan daraja ce daga cikin dare wanda babu wani dare da yake da wannan darajar in ba wannan dare ba. Dare na daraja ta uku, ta huɗu, hiya khairun min alf shahrin. Wata ne wanda ibada a cikinsa ta fi ibada ta ainihin wata 1000. Haka lallai yana da daraja, ba wani dare da yake da daraja irin wannan. Shine ibada shekara 83. Zai wahala wataƙila kai shekara 83 a duniya, mafi yawa 60 muke, ausa baɗu ne in ji annabi, an tafi. To 63, idan kai ibada a wannan dare, Allah zai baka ladan kayi ibada a shekara ainihin 83. Shine ibada a wannan dare ya fi ibadar wata 1000. Wannan nasi ne na aya da Allah yake cewa khairun min alfi shahrin. Na biyar, falala ta biyar daga cikin falalar daren lailatul qadari, tatanazzalu mala'ikatu wa Jibrilu ma'ahum. Mala'iku suna yawan sauka a wannan dare tare da mala'ika Jibrilu ma. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Wannan nassin aya ne da ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Ma'anar ruhu a nan mala'ika Jibrilu, shine inda annabi ya ce innal mala'ikata tilka lailata akfaru fil ardi min adadil hasa. Mala'iku a wannan dare yadda suke sauka ya linka duwar watsin ƙasa yawan saukarsu. Sai yasa a waccan ma'anar da malamai suka bayar, suka ce ƙasa tana ƙuntata saboda saukan mala'iku a wannan dare. To wannan yana daga cikin falala da darajar daren lailatul qadari. Falala ta shida, yuqda fiha ma yakunu min as-sanati ila as-sanati ila as-sana. A wannan dare ne ake rubutawa duk abin da zai faru ga bayi daga shekara zuwa shekara. A wannan dare ake rubutawa duk shekara. Wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi akai, cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu Kullu amrin hakimin. Mafi yawan malamai, mafi yawan jamhurin malamai sun tafi akan wannan dare daren Lailatul Qadr ne. Shine abin da Allah yake nufi da ya ce inna anzalnahu, mun saukar da Alqur'ani, fi lailatin mubarakatin, a dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadri. A cikin wannan daren shine maganar, shine ɗaukar ma'anar da yake da aka ce Lailatul Qadri. A wannan daren ake saukar da kaddara kaddaran bayi, da abin da Allah ya kaddara ma zai faru da kai a shekarar nan, to a cikin wannan kwanaki, a wannan dare da ake samun sa a wannan kwanaki, a wannan daren za a saukar. Wannan yana daga cikin falalarsa da darajarsa. Na bakwai, lailatun salimatun min ash-shurur wal afat. Dare ne wanda babu bala'i a ciki, babu masifu a ciki. Haka Allah madaukakin sarki ya ambace shi, ya ce ainihin wato me? Salamun, salamun. Allah madaukakin sarki ce hatta matala'il fajar, ya ce tun daga farkon faduwar rana daren Allah yake saukan da aminci da kwanciyar hankali da kuɓuta daga dukkan masifu da bala'i har alfajir ya keto. Wannan yana ɗaya daga cikin wannan, su ne guda bakwai daga cikin falala ta ainihin wato daren Lailatul Qadari. Alhassan Nabawi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zabarar da mu, ya zabarar da mu akan mu nemi daren Lailatul Qadari kuma mu rinka yin itikafi a waɗannan kwanaki. Ya zo a cikin hadisai masu yawan gaske yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da mu akan mu nemi, mu zage dantse wajen neman daren Lailatul Qadari. A dan haka ma ya yi itikafi a goman ƙarshe, inda Sayyida Aisha ta ce shadda mi'zara. An gane, Sayyida Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaure izarinsa, yana tashin iyalinsa, yana raya daren nan na guda 10, yana zage dantse da ibada. Saboda me? Saboda dacewa da daren Lailatul Qadari. Dan haka yake shiga itikafi a wannan goman ƙarshe. Wa ana Aisha ta, an karbo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha qalat, tace kana sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza dakhala al-ashru, idan goman ƙarshen nan ya shigo, daga yau ta fara, shadda mai izara, Annabi yana ɗaure izarinsa. Suka ce kinaya ne, baya kula iyalinsa ma, baya kula iyalinsa. Wa ya laila, sannan yana raye darren wannan kwanakin guda 10, baya bacci, dalilan ne in yayi bacci, ko suka ce ma baya yi. Wa ya kaza hala, yana tashin iyalinsa. Hadisai masu yawa sun ƙara zuwa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Hadisai masu yawa sun zo suna da yawa da suka nuna mana mu nemi daren Lailatul Qadari a waɗannan kwanakin guda 10, inda Annabi yake cewa atakum shahrun mubarakun, lallai ainihin wata mai albarka ya zo muku, Allah ya wajabta muku azumin sa, lillahi fihi lailatun, shine falalar a cikin wannan kwanaki guda 10 nan, to akwai wani dare, wannan daren ya fi ainihin wato dare, ya fi bauta ta wata 1000. Alhairin ka bauta wa Allah a wannan daren, alhairin da za ka samu ya fi ka bauta wa Allah a wata 1000, shine shekara 83. Annabi ya ce man hurima khairaha, wanda Allah ya haramta ma alkhairin wannan daren, faqad hurima alkhairu, an haramta ma alkhairi. Allah ya tsare mu, ya zama asararre a ce wannan wata, wannan dare mutum bai dace ya bautawa Allah a wannan dare ba, Annabi ce ya yi asara. A wani hadisi na Sayyida Aisha tana cewa kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yujawiru al-ashara al-awakhira, yana yin itikafi a goman ƙarshe. Sannan yana cewa taharrau, ku kirdadi, ku yi ƙoƙarin laliban daren Lailatul Qadari a goman ƙarshe. A wata ruwayar taharrau, ku yi kirdado, ku yi zage dantse wajen lalibar daren Lailatul Qadari fil witri, a wutiri, min al-ashar al-awakhir min Ramadan, a goman ƙarshen azumin Ramadana. Saboda haka jama'a, duk malamai sun haɗu, saɓani ba wani saɓani, duk wanda ya saɓani ka ƙyale shi. Ba a samun daren Lailatul Qadari sai a azumin Ramadana, ba a samun daren Lailatul Qadari sai a goman ƙarshen Ramadana, shine wanda ya kama ɗin nan. Ba a samun sa sai a wutiri, duk da cewa wasu sun ce ana iya samun sa a cikin ashfa'u ma. Sai yasa ka bautawa Allah a daren gaba ɗaya shi yafi. Ana iya samun sa a shafa'i ma, shine daren 24, dan shafa'i ne nan, ba daren 25 ba. A ce daren 25, daren 20, daren 25 misali, ana iya samun sa, su ne suke kiransa shafa'i. Don haka yana da kyau mutum ya bauta wa Allah a daren gaba ɗaya, Yafi an fi samun sa a mara shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisan suka fi yawan faɗi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. A wani hadisi na Abi Huraira ya tabbata Annabi yana cewa man qama lailatul qadar, duk wanda ya tsaye wa daren lailatul qadar da ibada, qiyamul layl ake nufi, karatun alqur'ani, zikiri, addu'a, kamar yadda za mu ji akwai abubuwa guda bakwai da ake buƙatar yin su a daren lailatul qadari. Jama'a, ba qiyamul lailin kaɗai ba ne wanda mafi yawa muna ruduwa. Qiyamul lailin nan da mun yi mu kwanta mai ta bacci, kuskure ne. Za mu ji akwai abubuwa guda bakwai da aka fi buƙatar su a yi su ingantattu a daren lailatul qadari. Ba sallah ce kadai ba, amma wanda ya tsaye wa daren lailatul qadari da ibada imanan, dan imani da falalan da Annabi ya faɗa, wa saban, dan neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta ma duk abin da ya aikata na zunubi. Jama'a, wannan falala ce ya kamata mu kula da ita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Jama'a, akwai al'amalul mustahabba fi lailatul qadr. Akwai ayyukan da ake so sunna ne a aikata su a daren lailatul qadari. Idan Allah ya datar da kai, shine raya kwanakin nan guda 10 da ran nan guda 10, shi ake buƙata, wanda nassussuka na shari'a sun tabbatar da mustahabi ne. Ga su kamar haka. Na farko, qiyamul laili, tsayewa daren da sallah, kamar yadda ya tabbata a hadisin Abi Huraira yanzu mun karanta, kamar yadda ya tabbata hadisin Sayyida Aisha da ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raya ainihin wato darransa gaba ɗaya da ibada. Don haka daren lailatul qadar ana buƙata, dama ce, dama ce, duk wanda ya raya shi da ibada, sallah da shauransu, to Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta masa zunubansa. Na biyu, ana buƙatar raya daren lailatul qadar da yi itikafi. Shine dalilin da yasa Annabi yake yi itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 9 ko 10 ya ɗauka yana yin azumi, babu shekarar da bai taɓa yin itikafi ba illa shekara ƙwaya ɗaya rak da ya tafiya. To a wannan tafiyar shine bai samu damar yi ba, amma da ya dawo sai da ya rama a watan Shawwal. Saboda haka jama'a, itikafi sunna ne kakkarfa da ya kamata mu lazamce ta. Mafi yawa ba mai, ko kuma in za mu yi, mafi yawa ana shiga itikafi ba a san manufa ba, ba a san hikimar yin sa ba, ba a san sharaɗansa ba, ba a san hukunce hukuncensa ba, ba a san irin falalar da roman da yake ciki ba. Itikafi yana da cikin abin da ake so daren lailatul qadar karaya shi da itikafi, saboda hadisin Sayyida Aisha shi ma dai da take cewa, da hadisin Abi Sa'id al-Khudri da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raya goman farko da itikafi. A ranar 20 ya ne fita, sai mala'ika Jibril ya zo mar ya ce daren lailatul qadar da kake lalaba baya goman ƙarshen nan, yana baya goman farfakiyar nan, yana goman ƙarshe. Sai Annabi ya ce duk wanda ya itikafi tare da ni, to yanzu ya zo mu ɗora mu ƙara ci gaba da itikafi a goman ƙarshe. Don haka a goman ƙarshe a nan ake samun daren lailatul qadari. Da Annabi ya zata bai sani ba, a goman farko ake samu, da ƙarshe aka sanar da shi a goman ƙarshe ne, sai ya ce ku zo mu danna. Don haka in ji Sayyida Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ainihin azumi sai ya yi itikafi. Abu na uku da ake buƙatar yin sa a daren lailatul qadar, addu'a. Na san yawaita yin addu'a. Sayyida Aisha ta ce ya annabin Allah, da zan dace a ce yau na san daren lailatul qadar ne, wace irin addu'a ya kamata in yi? Sai Annabi ya ce ki ringa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. A yawaita wannan addu'ar a waɗannan darrai dan ba a san inda za a dace ba. Daren lailatul qadari ana buƙatar yawan addu'a da shawaran addu'o'i ga sunan da yawa, a yawaita. Wannan hadisi ne ingantacce. Abu na huɗu da ake so a yi shi a daren lailatul qadari, as-sadaqa, sadaqa. Ana son a yawaita yin sadaka a daren lailatul qadari. Kaga kenan daren gaba ɗaya. Saboda me? Saboda hadisin Ibn Abbas, shi ma wanda Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi, ya ce Annabi ya fi kowa kyauta duk duniya, ba wanda ya fi Annabi kyauta. To kuma wani lokaci ya fi kyauta? Da azumi. Kuma da azumin wani lokaci, lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa. Sai kullum duk dare yana zuwa suna yin musaffa, suna yin karatun Alqur'ani. Idan ya rabu da shi, to a wannan lokacin Annabi ya fi kowane lokaci alheri. Kaga da daddare ne.
To daren nan kuwa za a dace daren Lailatul Qadari. Saboda haka duk dare kenan da buƙatuwar ka yawaita yin sadaka da daddare, saboda ka dace da yin alheri da sadaka yadda Annabi yake a daren Lailatul Qadari. Abu na biyar da ake so a yawaita yin sa a daren Lailatul Qadari, qira'atul Qur'ani, karatun Alqur'ani. Domin daren gaba ɗayan sa nazimi, karatun Alqur'ani yana da muhimmanci, amma ba kamar daren Lailatul Qadar ba da aka saukar da Alqur'anin a wannan daren. Shi ma bai hujja hadisin dai Ibn Abbas din da ya ce duk dare sai mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi sun yi musaffa. Annabi yana karanta Alqur'ani, mala'ika Jibril yana ji. Mala'ika Jibril yana karanta Alqur'ani, Annabi yana ji, har ne har sai daren, har sai alfijir ya keto. To kaga lallai Annabi kuma yana shiga itikafi. To a daren Lailatul Qadari ana buƙatar ba wani abu da ake so ka yawaita yi bayan addu'a, yawan Alqur'ani, tasbihi, zikiri. Kaga kenan kuskure ne yadda muke yi, mu kwanta mai ta bacci sai ƙarfe 1 12 za mu tafi mu kiyamul laili. Akasari haka muke yi. Ko kuma muna zuwa muna yin awa ɗaya biyu, mu dawo mu ci gaba da yin bacci. Lokacin da ya fi tsada shine wajen ƙarfe 3, ƙarfe 4 zuwa alfijir yake. To wannan lokacin ya fi kowane lokaci tsada a dare. To kuma daidai lokacin za mu kwanta mu ringa bacci. A haya laila, mu ringa kulawa. Annabi dai raya daren gaba ɗaya yake, ba raya shi yake gaba ɗaya da sallah ba. A yi sallah, a yi karatun Alƙur'ani, a yi addu'a, a yi zikiri, a yi tasbihi, a yi sadaka, a yi alheri. Abin da ake buƙata kenan. Na shida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ana buƙatar daren Lailatul Qadari tarkun mulazzatid duniya, a bar duk wani jin daɗin duniya, ana son a bar shi a daren Lailatul Qadari. Shi ma saboda me? Hadisin Sayyida Aisha ya nuna mana da ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashr, ko ta ce shadda mi'zara wa ahya laila, ta ce wa aiqaza ahla. Yana nuna mana a ainihin daren nan gaba ɗaya, wanda a ciki da daren Lailatul Qadari ba a buƙatar kusantar iyali, kamar yadda ya zo a ruwayar Imam Tabarani, ruwayar Ummu Sulaimin kenan, ta ce itazalan nisa'a, Annabi yana nisantar mata, kai waja'ala asha'ahu ma sahurahu. Ana buƙatar karanta ci, karanta cin abinci ma. In ya ci abincin ainihin wato isha'i, baya ƙara cin abinci sai wani daren. Ana buƙata in za ka iya, ana buƙata. Za ga mutane yanzu mafi yawan mun shiga itikafi, amma sai a kawo kaya lodi lodi na abinci, ana alfaharin kawo abinci, a yi layi a ringa cin abinci, da rana ita layin kashi. Na taɓa shiga na ga yadda yake, sai a yi awa 1, awa 2 ana layin kashi, layin wanka. Kullum sai mutum ya wanka. Wannan ana buƙatar tarkun mulazzati. Dan Annabi da ya shiga itikafi wanke kansa kawai yake yi, ba kullum yake shiga ya wanka ba. Turo kansa yake sai da Aisha ta wanke mar dan kada ya dame shi, ya isa. Amma sai kaga an yi awa 1, awa 2 ana layin wanka, awa 1, awa 2 ana layin kashi, saboda an cika ciki. Ina jin tun da naje so ɗaya taɓa gaya ne kwana 9. Haka ake so a karanta ci. Wannan ana buƙata a daren Lailatul Qadr, ana buƙatar haka. Kamar yadda Sayyida Ummu Sulaimin ta faɗa, ta ce ita zalan nisa'a, yana nisantar mata gaba ɗaya ma, ba a so a kwanta da mata a wannan kwanakin. Kaga za ta ce dan Lailatul Qadr ba a yi. Abinci ana son a karanta shi, ka lura da masu itikafi. Na bakwai, hafu ahla. Abu na bakwai da ake buƙata a daren Lailatul Qadari, ana son a zabar da iyali, a tashi iyali. Duk iyalinka ka tashe su a raya wannan dare. Kaga duk daren kenan guda 10 nan ana buƙatar tashin iyali. An gane shi ne hadisin Sayyida Aisha ta ce wa aiqaza ahla, yana tashin iyalinsa. Hadisin Ummu Sulaimin ta ce lam yazar ahadan min ahlihi yutiqu alqiyama illa aqamahu. Inji Ummu Sulaiman ta ce Annabi bai taɓa barin wani mutum ba wanda daga cikin iyalinsa in dai zai iya tashi ya raya wannan daren, sai Annabi ya tashe shi. Ka kenan ka ku tashi ƙananan yara da ba za su iya ba, su damu jama'a da ihu da kuka, ku iyali su yi bacci. In dai zai iya qiyamul laili, Annabi baya barin sa. Inji Ummu Sulaiman, lam yazar ahadan yutiqu alqiyama illa aqamahu, sai ya miƙar da shi, sai ya tasar da shi, sai ya tashe shi akan ya ainihin wato yayi qiyamul laili. Wannan su ne abubuwa guda bakwai da ake buƙata yin sa a daren Lailatul Qadari. Rukunan yi tikafi a gurguje. Jama'a, itikafi yana da rukuni ƙwaya ɗaya rak, shine al-lubsu fil masjidi, ayi luzumul masjidi la jalla wa ala. Duk malamai sun haɗu sun ce lazamtar masallaci dan biyayya ga Allah, wannan shine rukunin itikafi. Daman shine ma'anar itikafi. Sai isa ko haraba ba a buƙatar zama, Ba a buƙata dan annaba cikin masallacin ma yana ware dan wani waje, sai a dan katangance mar, a dan killace mar da tabarma, shine hiba'u da ake cewa summa dakhala hiba'ahu, sai ya dan shiga inda ba a son kowa ya ringa ganin ka. Lazamtar ibada, wayoyinka ka bar su a gida. Sai ga an tafi da waya ana ta chatin mala, an gane, ana ta wai labarai ba zai shige shi ba, jarida ba za ta shige shi ba. Ina wanda baka shiga itikafi ba, ko ai ta zuwa ziyararsa, sai ka ce wani dan ƙaramin wali, mun zo ne kai mana addu'a, mun zo ne kai mana addu'a. Kai da ake so abubuwa guda 13 ake buƙata itikafi yayi ma, ba lokacin da za mu faɗe su. Haka ake buƙata, shine hikimar itikafi, fa'idar itikafi. Daga ciki ana buƙatar ka saba da nisanta da jama'a. To kuma ka zo itikafi kullum mutum 5, 10, 20 sai sun zo ziyararka. Ina abu ibadar, ina bautar? Ana ta gaisa, mana mana addu'a, mana mana addu'a. Wannan ya zo ya gaisa da kai, ai mana addu'a. Ina ibadar? So ake ka saba wa kanka da hulɗa, da barin yin hulɗa da jama'a. Dan haka a kula da kyau. Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce malamai fuqaha sun haɗu sun ce rukunul itikafi lazamtar masallaci dan ibada. Sai sharaɗansa. Akwai sharaɗan da aka ittifaki a kai, su ne guda huɗu: ya zama musulmi, ya zama mai hankali, ya zama mai maizi kenan, banda ƙaramin yaro baya shiga itikafi kenan. Sannan a ƙulla niyya don ibada ne. Waɗannan su ne sharaɗan da aka yi ittifaki a kansu guda huɗu. Akwai sharaɗi da aka yi saɓani a kai, an yi saɓani a kan wannan sharaɗai, amma mafi rinjaye lallai ne a samu wannan sharaɗan, shi ya fi rinjaye, yadda cewa wasu malaman sun yi me an yi saɓani a kai. Su ne ana buƙatar ɗahara, tsarki. Mai haila da nifasi da janaba baya shiga itikafi. Idan mace, ki kiyaye, tana haila ba ta shiga itikafi, ba yadda ba, tare da cewa itikafin ta ma an fi son ta yi shi a cikin gidanta ko masallacin unguwarsu, ko da ba na juma'a ba ne, ita ya mace. To akwai ɓanna da dama yanzu da take faruwa. Muna jin labari mata da dama, yara ƙanana suna shiga itikafi kuma ana samun ɓanna. Domin a ciki, kamar da na samu labari, banda chatin da shira da samari ba abin da suke. Ba waje ne na shira ba. Bata samu damar yin haka ba gidansu, yadda ta masallaci ta ringa yi, saboda a can ubanta ya sa mata tsaro. To ka sani ka sa wa yarka ido, ko kuma da daddare za su rinka yawan zuwa suna kawo mata mai al'ayarata da kaya na abinci da lomuka, ta fita ta je ta yi ta shira da su. Mun ji labari a wasu masallatan ana yi, ba zan ce duka ba, amma na ji labari akwai wasu masallatan ana ba da dama mace ta fita, a gane ba kaninta ba ne, ba wanta ba ne, ba babanta ba ne, saurayi ne shi ya kawo mata lodin lodin kaya. Iyaye kusa ido. Ana buƙatar izinin shugaba ga bawa, wannan sharadi ne. Bawa zai shiga itikafi ya nemi izinin shugabansa, in ya shiga ba izini bai ba kenan. Ana buƙatar izinin mai miji ga mace mata aure, in ta shiga ba izinin mijinta bai ba kenan, ta haƙura in bai bata izini ba. Ana buƙatar izinin mai aiki idan aka ɗauke shi aiki, a nemi izini a wajen gwamnati zan shiga, ba kawai haka kawai ta neme ka ta rasa ba, sai an nemi izini, in ba haka ba bai ba. Wannan sharaɗan an yi saɓani, amma mafi rinjaye ana buƙatar su. Akwai sharaɗi ƙwaya ɗaya raka da aka yi saɓani a kai, shine shi ma marjuhi ne, an gane ko ba shi da rinjaye, shine da suka ce lallai da azumi. Mafi yawa sun ce ko ba azumi ana shiga itikafi. Jama'a, ana itikafin kwana ɗaya rak, ana itikafin dare ɗaya rak. Sun kafa hujja da cewa ba lallai ne shiga itikafi da azumi ba, hadisin Sayyidina Umar wanda yake cikin Buhari da ya ce na yi bakancan zan yi itikafi da daddare a masallaci mai alfarma harami. Annabi ce je ka cika bakancan ka, da daddare ai ba azumi. Yace kuma yi itikafi. Ya malamai suka ce ba lallai ne da azumi ba. Jama'a, akwai damammaki guda uku, kada mu shige ta. Hadisai ne ingantattu da suka gaya mana. Duk mutumin da ya sake wannan damar ta tsere masa, ta tsere masa guda uku, yayi asara. Na farko, hadisi ne ingantacce, muttafaqun alaihi. Annabi ce man sama ramadana, wanda ya zama ramadana imanan wa saban, dan Allah, dan neman ladan Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. An gane ko? To kai zage dantse ayi azumi irin yadda annabi ya ce, irin yadda ake so ayi. Idan kai azumin ramadana dan Allah din, dan neman ladan Allah din, to za a gafarta ma zanubin da ya gabata. Ba dama ce ta ɗaya. Dama ta biyu, annabi ya ce man qama lailata ramadana, wanda ya tsaye wa darren azumin ramadana, sallar qiyamul layli da ake kenan, sallar tarawih kenan, wanda ya tsaye mata, dama ta biyu kenan, imanan wa ihtisaban, dan Allah, dan neman ladan Allah, ya ce shi ma gufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zanubinsa. Dama ta uku, shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi.
Man qama lailatul qadar, wanda ya tsaye wa daren lailatul qadari. A wannan kwanakin ake samun sa, tun daga je muka fara neman sa. Shi ma imanan wa ihtisaban, dan Allah, dan neman ladan Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta ma abin da ya gabata na zunubansa. Wanda waɗannan damar ya rasa su, watan nan har ya fita yayi asara. Malamai suka ce ƙarshen asararre kenan, a ce azumin ka bai sama ma gafara ba, baka yi kiyamul lailin da ta sama ma gafara ba, baka tsaye wa daren lailatul qadarin da ka samu gafara ba, wannan mutum yayi asara. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu, Allah ka karɓe mu, Allah ka samu daga cikin yantattun bayi a wannan wata mai alfarma. Allah ka ba mu ikon riskar daren lailatul qadari, ka ba mu ladan da kake ba wa duk wanda ya tsaye wa daren lailatul qadari. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Tsanani da kunci da ya dama domin musulmi, Allah ka yaye mana. Tsananin zafin nan Allah ka ɗauke mana. Allah ka sauka mana damuna mai albarka. Allah ka sauka mana da buɗe. Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Allah, dan azumin da yake bakin mu ka yafe mana, ka gafarta mana, ka yarda da mu, ka sanya mu daga cikin wanda za su mutu bisa imani, ka sanya mu daga cikin wanda za su mutu bisa tafarki madaidaici. Allahumma ba su alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim. Allahumma ghafir lana jami'a ma salafa min dhunubina, wa asumna fi ma baqiya min amarina, warzuqna a'malan zakiyatan tarda biha anna, warzuqna a'malan zakiyatan tarda biha anna. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. قوموا الى الصلاه يرحمكم الله.
اللهم.